Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu ringa kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To insha Allah, kamar yadda mukan kawo abubuwa wanda suke gyara jiki, gyara fata, yawwa, da kuma magance matsaloli. Wasu abubuwan mukan kawo muku abubuwan da kun san su da yadda za ku yi amfani da su ku magance matsaloli. Wasu abubuwan kuma mukan kawo muku abubuwan da ba ku san su ba, kuma mukan kawo muku yadda za ku yi amfani da su ku magance matsaloli. To insha Allah, na san wannan abin da mutane suke gani shi ake cewa almond, almond, almond. Ban san sunan shi da Hausa ba gaskiya. Almond, gashi nan hoton shi kuna ganin, wannan shine almond. Ban san sunan shi da Hausa ba, sai dai ku mun haƙuri, amma zan kawo muku kaɗan daga fa'idar shi. Zan faɗi amfani ɗaya da yake wanda ake amfani da shi a magance matsala a jiki cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda idan kun biyo mu a wannan bidiyon, in Allah ya yarda za mu faɗa domin ya zamana an amfana da shi, an fa'idantu. Wannan shine almond oil. Za mu yi magana akan matsalolin fata, duka wani matsalolin fata, kina yawan fama da ƙuraje, fatan ki tana tattarewa da ake cewa wrinkles, pimples, ƙurajen fuska ƙanana da kuma tabo, wannan dark spot kenan, ƙuraje sun mutu a fuskan ki amma sun bar miki tabo, kina so ki cire su, kina so fatan ki tayi kyau, tana sheƙi, tana ƙyalli, to za ki yi amfani da wannan almond. Almond ɗin kala-kala ne. Wannan shi ake cewa sweet almond oil. Gashi nan kamar yadda kuka ga, sweet almond oil. Wato sweet, in aka ce sweet ana nufin zaƙi. To wannan almond oil ɗin ne mai ɗan zaƙin ne. Kuma gashi nan best company da suke producing mayuka ne suka yi producing ɗin wannan man, kuma yana da tasiri, yana da fa'idoji sosai. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To insha Allah, kamar yadda muke magana akan wannan sweet almond ɗin, yadda yake gyara fata, yake gyara jiki, yake gyara, ya sa jikinki yayi kyau, yayi sheƙi, ya gyara fatan ki tayi kyau. Kin dai gane yadda nake nufi. Fata tayi kyau, tayi sheƙi, tayi haske, kuma ta hana duk wasu matsalolin fata faruwa da ke, to za ki yi amfani da wannan sweet almond ɗin. Ana iya shafa shi directly, to amma ga wasu zai iya ba su matsala, a iya cewa ba su iya shafa mai a jikinsu ba har ya ɗau wani lokaci. To yanda za ki shine, idan kika samu sweet almond ɗin nan, ki ƙaddara a ce wannan shine robar man ki da kike shafawa, wannan shine man shafawan ki, kin siyo shi, to sai ki ajiye shi, sai ki samu wannan sweet almond oil ɗin, za ki iya zuba kamar rabin wannan. In kika tashi kika buɗe wannan, ki ƙaddara wannan man ki ne, kika buɗe shi, in kika buɗe shi sai ki samu wannan sweet almond oil ɗin, ki raba shi biyu, sai ki zuba rabin a cikin nan. In kika zuba rabin a cikin wannan man naki, kika gauraya, kika gauraya, sai kina shafa a fatan ki. Kin ga wannan ga man shi ne wanda ya karɓi fatan ki, da shi kike amfani wajen gyara fatan ki. To sai kika ƙara mar wannan almond oil ɗin, sweet almond oil ɗin, to in Allah ya yarda dukkan matsalolin fata, ƙuraje ne za ki ga baki yin su, kina da tabo ne za ki ga kin yi clearing ɗin shi, babu shi. Da dai tattarewar fuska, fata ta tattare ko kuma fatar ki ta gaji, irin wannan dai abubuwan, to in Allah ya yarda fatar ki za ta ke haske, ta ke sheƙi, ta yi laushi duka jikinki. Tunda wannan kamar ki ƙaddara man ki ne da kike shafawa duk jikinki, to sai ki ƙara wannan almond oil ɗin. In dai Allah ya yarda, in dai kika yi amfani da wannan hanyar, to za ki ga fatan ki tana kyau, tana sheƙi. Wanda suka sani sun san almond oil yana gyara fata. To shi yasa muka ce bara mu ƙara kawo hanyoyin domin mutane su ƙara inganta lafiyar jikinsu da na fatan su cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku. Sannan kuma kar ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.